Mugun Nufi, littafi na 35. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mugun Nufi, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda babu wanda zai kama ki balle a kai ki prison. Ki kawai kin san halina, zan tsaya miki a ko'ina. Ni dai gaskiya tsoro nake ji, ba zan iya ba. Baba ya ɗaure fuska ya ce, kin san ma Allah sai kin yi, in kuma baki ba da ke da mijin naki da 'ya'yanki sai na zama silar barin su duniya. Kin san halina, mijinki ma haka. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Duk da ta tsorata ta sha jin labarin rashin kirkin shi a bakin mijinta, sai ta matse ta ce, me zai hana ma na yi, zan yi wannan ai abu ne mai sauƙi. Amma fa ina canzawa na fito zaka bani kuɗin da ake buƙata ko? Kuɗi suna gida sai dai gobe, shikenan zan yi. Ya za a yi ki abun a idanuna? Ta kalle shi ta ce, abun da ba zai yiwu ba kenan, ai ka san ba a shiga ɗakin hutu balle a ɗakin haihuwa. Ki san dai yadda za ki yi ki canza akan idanuna. Ta sauke numfashi ta ce, zo mu je. Ta faɗa tana yin gaba yana binta, suka bi bayan ɗakin hutu. Ta nuna masa wani daidai wata taga ta ce, ka tsaya a nan, a wannan ƙaton, a wannan gadon, yanzu nan zan zo a kwantar da matarka. Wancan kuma an kwantar da Husaina, in ya so ma za ka hango komai daga wannan tagar, kana kallon duk yadda zan bi na yi aikin da ka sa ni. Baba cikin farin ciki ya ce, yayi, ina jiran ki. Bata Musa bata juya ta koma. Ba jimawa sai ga ta da matarsa da ‘yar a hannunta, wata mata masu irin kayanta suka shiga ɗakin akan idanuwansa, ta kwanta aka saka jariri a ƙaramin gado. Ba jimawa sai ga mami ma an kawo ta, an kwantar da ita, an ajiye yarinyar, suka juya suka fita, banda ita nurse ɗin. Kallonsa ta yi, shi ma ya kalle ta, ta ɗauke idanuwa ta bar wajen. Sai da bacci ya ɗauke su dukkaninsu, dama a lokacin ɗakin a hannunta yake, sauran duk sun bi sun gudu bacci, ta canza. Sun gudu yin bacci. Ta canza jariran ta yi kamar ma yadda ya ce, ta shiga ɗaki. Ta yi aikin yadda ya ba ta umarni. Barin wajen ya yi da farin ciki a kan idanuwansa, ita kuma ta fito don lokacin asuba ma ta yi. Washe gari da safe aka sallami matarsa, ya kalli ‘yar ya tabbatar ita ce wacce aka canza ɗin, ba tasa ba ce. Sannan ya ce nurse ɗin ta same shi a ofis, ya cika alkawari da ya bata. To ku kun ji yadda aka yi, yanzu aka ce mu koma cikin labarinmu kai tsaye. Baba ya kalle su dukkaninsu kana ya ce, daga wannan lokaci da aka canza yaran nan, na tafi da Husaina gidana. Na dinga yi mata, na tafi da Husaina gidana, na dinga yi mata dukkanin tarbiyyar da nake so. Matata marigayiya Maimuna ta yi kuka akan tarbiyyar da nake wa yarinyar, duk a tunaninta ‘yarta ce. Bata san babu abun da ya haɗa su ba. Wannan baƙin cikin shine ya zama silar barinta duniya bayan ta bar wa ‘yan uwanta amanarta. Na yi wa Husna dukkanin tarbiyyar da nake so, na saka ta ta yi abin da na ga dama domin dai na ƙuntata maka kamar yadda ka ƙuntata min, ni kuma tawa ta samu tarbiyya da karatu ga kuma aure a kanta. Ya ƙarasa faɗa yana murmushi yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ni ne nake hana dukkanin samarin Mima aurenta domin dai Ahmad nake so ya kasance miji a gare ta ba wani ba. Ina so ‘yata ta auri babban mutum wanda aka sani a duniya, shi yasa na ce ko ta wani hali sai Ahmad ya kasance mijin Mima. Duk waɗanda suka fasa aurenta ni ne nake hana su aurenta, har gida nake zuwa na saka a yi atakin iyayensu da bindiga, sai sun zo sun ce sun fasa, in ba haka ba sai na saka an kashe su. Tabbas da akwai wanda ya gardama a cikinsu, da akwai wanda ya gardama a cikinsu da kwanansa ya ƙare. Gaba ɗayansu sun kasa cewa komai, dukkaninsu kallon baba suke yi. Jin abin da ya ce duk sun bi sun daskare a wajen, ko motsawa ma sun kasa yi, sai kallon shi ma kawai da suke yi. Ƙarya kake, wallahi ƙarya ne, Mima ‘yata ce, ni ce na haife ta, babu wanda ya isa ce Mima ba ‘yata ba ce. Mami ta faɗa cikin ɗaga murya tana miƙewa tsaye. Ya Suleiman ne miƙe ya riƙe ta ganin yadda ta gigice ya ce, mami kwantar da hankalinki dan Allah ki natsu, duka wannan jawabin da yayi ba amincewa za mu yi ba domin dai muna da ilimi kuma ba shi da hujja akan haka. Ya faɗa yana zaunar da ita ganin yadda ya ruɗe lokaci ɗaya. Abba da Abbi kam sun kasa cewa komai sai kallon baba da suke yi kawai. Baba ya murmushi ya kalli Dada ya ce, ina da hujja hajiya. Dada, yanzu bari na nuna muku. Shiga mana nurse, ya faɗa cikin ɗaga murya. Da sallama ta shigo kanta a ƙasa ta kalle su ta ce, sannunku. Suna haɗa sunana Hadiza, tsohuwar ma'aikaciya a asibitin Murtala da ke nan Kano. Wace ce Husaina a cikinku? Na san ba za ki rasa gane ni ba.
Duk da shekaru sun ja sosai. Ta faɗa tana kallon su da suke zaune, dan ma bata bambance su ba. Ita dai ta ga mutane biyu masu kamanni ɗaya. Sarai mami ta gane ta, domin dai ta yi mata hidima sosai lokacin cikin Mima, har kuɗi ma ta saka Abi ya bata saboda awo ta je nan da nan ake mata, bata bin layi, sun saba sosai a wancan lokacin. Barin ta Kano ne ya saka kowa ya manta da kowa. Kallon ta kawai mamin take, domin dai ta gane ta, kawai dai ta girma ne sosai, amma kamanninta suna nan, ba abun da ya sauya. Baba ya ce, ki musu bayani wace ce ‘yata, wace ce kuma ‘yarta. Notsin ta ce, a lokacin da kuka haihu aka kai ku ɗakin hutu, ni ce da kaina na canza yaranku. Na saka taki ‘yar akan gadon matarsa, ta matarsa na saka akan gadonki. Momi ta ce, ƙarya kike, ko me zaki ce ba za mu yarda ba. Kun je kun haɗo baki kun zo za ku yi mana ƙarya. An faɗa muku ba ma da hankali ne? Notsin ta ce, Husaina, kin gane ni aiko? Mami ta ɗaga kai ta ce, ke ce kika karɓi haihuwar Mima. Haihuwar Mima, ta faɗa muryanta na rawa. To wallahi azim na canza yaranku, kuma har aka sallame ku ban sake canza su ba. Yadda kika raina ba taki bace, tashi ce, wacce raina ba tasa bace, taki ce, wallahi har kuka fita. Ba da yarki kika fita ba, domin ni ce na canza kuma ban kuma mayar rawa ba. Ta ƙarasa faɗa tana kallon su kowanne da tashin hankali ƙarara kan fuskarsa. Mima ta miƙe tsaye, jikinta na rawa sosai saboda tashin hankali da zallar tsoro da take ciki, ta ce, wai me kuke cewa ne? Baba ya kalle ta ce, Aisha, ke ce ‘yata wacce na haifa, ba Husaina ba, ba Husna ba. Kin ci sunan ƙanwata na jini na wacce nake so sama da komai a duniya, amma wanda ya raine ki ya zama silar barinta duniya. Ba kya da alaƙa da wannan dangin gaba ɗaya, ni ne na haife ki ba wannan ba. Ya faɗa yana nuna mata Abi da yatsan shi. Sai a lokacin Abi ya samu damar miƙewa tsaye ce, ƙarya kake yi Auwal, baka isa ka zo har cikin gidanmu ka dinga yi mana maganar banza ba. Dan ka je ka haɗo baki da ita kana tunanin za mu amince da wannan shirmin naka ne? Mima ba ‘yarka ba ce, ‘yata ce. Baba ya murmushi mai kyau ya ce, a ganinka kenan, amma wallahi tallahi Mima ‘yata ce ba ‘yarka ba. Husna ita ce ‘yarka ba tawa ba. Na lalata mata rayuwa ne saboda ka ɗanɗana zafi da ƙunar da na ɗanɗana a lokacin da tawa ƙanwar ta lalace ta kuma bi duniya. Ina so ka ji zafin da na ji a lokacin da ƙanwata ta shiga duniya ta dalilinka. Kai ma ka yarda ga ‘yarka nan a wannan cikin abin da ka jefa ƙanwata a kai, kai ma ka ji ya ake ji a ciki. Da kai da wacce kuka aura bayan ka san ita ce zaɓina, na ce ka aure ta, duka ma za ku ɗanɗana zafi da raɗaɗi da ni kaina na ɗanɗana a wancan lokaci, yadda na ji zafin duka biyu kuma haka na yi muku. Jawo hannun Mima ya yi da ƙarfin gaske ce, ‘yata ba za ta kuma zama a cikin ku ba, lokaci ya yi da komai ya bayyana, dole ta bi ni mu tafi, zo mu tafi, ya faɗa yana janta da ƙarfi. Ƙara ta ƙwalla cikin kuka tana ƙoƙarin ƙwace hannuwanta amma ta kasa, tana faɗin, babu inda zani, ba inda zani, ba zan bi ka ba wallahi, babu inda zani, ka sake ni bana so, wayyo Allah mami ku cece ni, wayyo Allah na, tana faɗa tana janta. Ahmad ne ya riƙe hannuwanta guda ɗaya ta baya, shi ma ya riƙe ta ce, babu inda zaka je da ita. Ya kalli Ahmad ya ce, ‘yata ce, ina da ikon tafiya da ita duk inda nake so, babu wanda ya isa ya hana ni tafiya da ita. Ni kuma matata ce, ko da ta kasance ‘yarka ina da ikon da zan ce ba za ta bi ka ba. Ka sakar mata hannuwa, kar ka sake kuskure riƙe ta ko da wasa. Ka cika ta, ya faɗa da ƙarfin gaske yana jan Mima da ƙarfi ta dawo jikinsa gaba ɗaya. Kan Mima ta riƙe hannu a Ahmad, jikinta na rawa sosai, tsoro ya biya bayyana kan fuskar ta ƙarara. Ahmad ya kalle ta cikin tausasa murya ya ce, natsu, babu wanda zai raba ki da gidan nan. Da sunan ke ba 'yar cikinsa ba ce. Kwantar da hankalinki, muna nan muna tare da ke, ya faɗa ganin ta gigice gaba ɗaya sai rawar jiki kawai take yi. Abba ya miƙe ce, Awwal, ko ka fita daga gidan nan ko na kira maka police, akan me zaka zo ka tayar mana da hankali? Dan kawai an taimaki ‘yarka shikenan sai abun ya zama haka? Ɗauki ‘yarka ka tafi, in ka ga dama ma ka yanka namanta, babu wanda zai damu. Babu inda zan je sai da ‘yata. Shekara 25 bana tare da ita, ban ga wanda ya isa na tafiya da ita ba. Ga taku ‘yar nan na dawo muku da ita, tunda dai dama ta zama ‘yar gida. Baba ya faɗa yana kallon su dukkanin su cikin ƙwarin gwiwa, babu alaman tsoro ko razani a tare da shi. Wallahi baka isa ka zo har gida ka ɗauke ta ka tafi da ita ba muna kallon ka ba. Ya Mustapha ya faɗa yana miƙewa yana kallon sa da ɓacin rai. Ya Suleiman ya miƙe shi ma ya ce, ko ka fita ko mu saka hukuma ta fitar da kai. ‘Yarka ce, ka ɗauke ta ka tafi da ita, babu wani ko wata da zai kuma shiga sabgarta.
In kashe ta ma kake so ka yi, gashi. Baba ya kalle su da murmushi, ya kalli Husna da take kuka a gefe, ya ce, ki daina kuka, kina cikin danginki ne da kuma iyayenki. Kin ga sai ki ci gaba da yawo san ranki. Da ta ce, baka da hankali ne wai kai? Na ce baka da hankali ne wai kai kam? Baka san me hankali ba? Ji abin da kake faɗi fa. Da hankali na dada, wallahi azim Mima ba jikar ki bace, Husna ce jikar ki. Ya faɗa yana nuna ta da yatsa. Falo ya riƙe, kowa yana tofawa albarkacin bakinsa, masu kuka na yi, masu magana na yi, gaba ɗaya falo ya biya rigitse. Har a lokacin Mima tana kusa da Ahmad, hannunta na cikin nashi. Ya isa, ya isa, ku yi shiru don Allah. Ahmad ya faɗa da ɗan ƙarfi yana runtse idanuwansa domin dai hayaniyar ta yi masa yawa a kan shi. Ga kukan Mima da take gefen shi har tsakiyar kan shi yake jinsa. Sai kuwa aka yi shiru ɗin gaba ɗaya, babu wanda ya sake magana. Ya buɗe idanuwa ya kalli baba ya ce, Mima ba ‘yarka ba ce, da kai da nurse ɗin taka duka ƙarya kuke, don ita ce ta karɓi haihuwarta. Ba hakan yana nufin komai ta ce za mu amince ba. Mima ba ‘yarka ba ce, ga ‘yarka can Husna. Kar ka sake kuskuren kai hannuwanka jikin Mima domin dai babu abun da ya haɗa ku da ita. Ka wuce ka ba mu waje, ba ma son tashin hankali. Ya faɗa cikin tsawa yana kallon shi. Husna ba ‘yata ba ce, babu abun da na haɗa da ita, shi yasa ma na yi mata tarbiyyar da na ga dama. Na saka ta ta yi duk abin da nake so, bata isa kuma ta bijire min ba. Babu wanda ya isa a cikin ku ya hana ni tafiya da Mima domin ni ne na haife ta, bata da alaka da dukkaninku. Har gwara ma kai kana amsa sunan mijinta. Baka isa ba, kayi kaɗan, ko me kake takama da shi ni ma ina takama da shi. Babu abun da zaka nuna min, ka sani. Matukar ina da rai Mima ba za ta kasance ‘yarka ba. Ahmad ya faɗa a zafafe yana kallonsa, shi ma kallon nashi yake. Baba ya murmushi ya ce, sirikin zamani kenan ko? In banda ma zamani, ina kai ina kallon idanuwa na kana faɗa min wannan magana kuma kana auren ‘yata. Sara ka ɗaya, ina son ka, ina son ka tare da ‘yata. Da billahi allazi la ilaha illa huwa babu wanda ya isa ya dakatar da ni daga farraƙa ku. Kamar yadda na farraƙa ta da wanda wancan samarin, dole na tafi da ‘yata ko kuna so ko ba kwa so. Ahmad kamar ya mare shi haka yake ji, amma ya daure ya hana zuciyarsa ko dan ma girman da yake da shi a shekaru. Ahmad ya fuskance shi sosai ya ce, me kake so? Kuɗi kake so ko me? Ka faɗi dukkanin abin da kake so za mu baka, amma ka fita daga cikin gidan nan. Kuma ka daina furta banzayen kalamanka akan Mima. Yayi yar dariya ya ce, ai ko ubanka bana tunanin yana da kuɗin da zai bani balle kai. Ba ku mallaki kuɗin da zan zo nema cikin gidan nan ba, abin da na zo karɓa ‘yata ce, babu wanda isa ya hana ni tafiya da ita. Ya faɗa yana kallon Ahmad. Husna da take kuka zuciyarta mugun zafi take jin abin da ake faɗa kamar a mafarki, wai baba yana cewa ba shi ne ya haife ta ba. Kawai dan mata kasance karuwa kowa gudunta yake. Idanuwanta ta buɗe ta miƙe tsaye ta ce, dukkaninku ku yi haƙuri, ni ce silar komai, ni ce na lalata komai. Da ban shigo rayuwar Ahmad ba da ban kasance a gidan nan ba. Da babana bai zo yana cewa ni ba ‘yarsa ba ce saboda tarin abubuwa marasa kyau da na aikata. Baba ka yi haƙuri, zan bi ka, ko me kake so zan yi. Mu bar su hankalinsu ya kwanta, taimako na suke yi, ba su taɓa nuna min ƙyama ba duk da na kasance a bar ƙyamar. Ta faɗa hawaye na sako mata daga idanuwanta da suka koma ja saboda kuka da ta sha. Baba ya kalle ta ce, Husna, kalle ni da kyau, ban zo gidan nan da ke ba sai dan ‘yata Aisha, ban zo gidan nan domin ma maganar ki ba. Ba abin da ya shafe ni, ko kina nan ko ba kya nan, dole ne dama wannan ranar sai ta zo. Wannan gidan da kike gani gidanku ne, ga babarki, ga babarki, ga kuma babanki, ga kakarki nan a gefenki. Ba kya da wata alaƙa da ni, rainonki kawai na yi wannan shekarun, yanzu kuma riƙonki ya riga da ya dawo hannun iyayenki, ni ma riƙon tawa ‘yar zai dawo hannuna kamar yadda na riƙe ki lokacin da kina a hannuna. To haka ni ma yanzu za su bani ‘yata. Nurse Hadiza dai na gefe tana raba idanuwa ganin yadda wajen ya hargitse, duk sai suka bata tausayi domin dai ta san lamarin zai zo musu wani iri ne, amma ya za ta yi, hakan shine gaskiya. Mima ce ‘yarsa, su kuma Husna ce ‘yarsu domin ita ce ta canza su. Assalamu alaikum, aka faɗa daga bayansu, kowa ya juya yana kallon wanda suka shigo, ganin police ne guda biyu maza sai mace guda ɗaya. Anti Lubna ta ce, yauwa Hamza, gwara ma da kuka iso. Wannan bawan Allah shine mahaifin Hussein, shine wanda ya saka ta yi wa Ahmad ƙarya a duniya. Yanzu kuma ya zo yana kallon idanuwanmu yana cewa wai Mima ce ‘yarsa, Husna ce ‘yar mami. Dan Allah ku tattara su ku tafi da su kawai. Ta faɗa a ruɗe tana kallon wanda ma aka kira da Hamza. Baba ma ya ce, yauwa gwara ma da kuka iso. Sai ku raba gardama yanzu, kowa ku bashi ‘yarsa. Hamza ya ce, Abba, me yake faruwa haka? Ya faɗa yana kallon Abba. Abin da ta faɗa maka Hamza shine yake faruwa.
Daga taimako suna neman su tarwatsa mana rayuwar iyalai baki ɗaya. Wai mu yake kalla yana cewa Mima ce ‘'yarsa ba Husna ba. Ya saka an canza su tun lokacin da aka haife su, yanzu ya zo wai a bashi ‘'yar shi. Abba ya faɗa yana kallon Hamza. Hamza ya kalli Baba ya ce, me hujjarka da za ta nuna mana Mima ce ‘yarka ba Husna ba? Baba ya nuna Nurse ya ce gata. Nurse Hadiza da tana cikin tsoro ta ce ni ce na canza su a lokacin da aka haife su. Na saka wa babar Mima Husna, na saka wa babar Husna Mima. Wallahi Allah hakan ta faru, kuma ita babar Mima ta san ni domin ta yi min alkhairi da dama a baya tun lokacin tana zuwa awon ciki, har kyauta mijinta ya taɓa yi mini. Hamza ya ce yanzu ke da bakinki kike cewa kin canza yarinyar mutane ga wasu mutanen daban. Kin san girman laifin da kika aikata kuwa? Ta sunkuyar da kai ta ce lokacin idanuwa na ya riga da ya rufe, kuɗi nake da buƙata kawai shi yasa na aikata. Kin kyauta. Kin tarawa kanki laifuka domin dai bamu san iya adadin yaran da aka biya ki kika canza ba. Za ki girbi abin da kika shuka. Kuka ta fara tana faɗin wallahi ban taɓa yi ba, shi ma wannan ɗin da na yi kuskure ne. Ka yi haƙuri don Allah ranka ya daɗe. Ta faɗa tana kuka sosai. Baba ya ce ni ko me za a yi sai dai a yi. Na shigar da ƙara kotu domin a karɓa min ‘yata. Ban ga dalilin da zai saka ta ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan ba. Hamza ya ce tunda abun ya zo da haka dole sai dai mu jira Monday in Allah ya kai mu a kai maganar gaban alƙali sai ya yanke wa kowa hukunci daidai da shi. Abu ya ce wace kotu kuma ana zaune lafiya? Ta ina Mima za ta zama ‘yarsa har ma da za a kai maganar nan kotu? Kawai dai dan ya zo ya faɗa sai kawai amince har a kai ga magana wai ana tafiya kotu? Ina, mu ba za mu amince da wannan shirme da shiririta ba. Abi, ba na amince ba ne, amma tun da abin ya zo da haka dole sai an kai maganar gaban alkali, tun da magana ake ta an canza dole sai ya kawo hujjarsa da za ta nuna Mima ‘yarsa ce. Sai an ma shiga kotu saboda ketsin yana da girma sosai, ba magana ba ne da za a zauna a yi shi da fatan baki. Ahmad ya ce amma kafin a je kotun ka yi masa iyaka da mutanen gidan nan, ba shi babu mu har sai an ƙarasa shari'a. Ba mu tabbatar Mima ‘yarsa ba ce, bai isa kuma ya takura mana ba. Ba za mu amince da banzan dalilin shi ko hujjarsa ba ta bogi. Don haka ma a yi masa iyaka da mu, babu shi babu mu, ba ma buƙatar wani abu ya sake haɗa mu da shi. Baba ya murmusa ya ce zan bar ku domin dai na san nan da wani lokaci kaɗan za ta dawo hannuna. Amma daga ranar da aka mallaka min ita ta bar zaman cikin gidan nan, sai ku riƙe karuwarku, ku bani tawa mai ilimi da tarbiyya da kuma aure. Kallon Hadiza ya ce mu je. A tare suka juya, ya juya ya kalli Mima ya yi murmushi ya ce ina son ki ɗiyata. Yana faɗa suka fita. Anti Lubna ta ce bai kamata a bar su su tafi ba, musamman ma ita nurse ɗin. Kamata ya a riƙe ta domin mai babbar laifi ce ita. Hamza ya ce ƙyale su, ita kaɗai ce hujjarsa, ba zai taɓa bari ta guje masa ba. Dukkaninku ku kwantar da hankalinku, babu wanda ya isa ya raba ku da Mima a matsayin ‘yarsa ce. Komai zai zo da sauƙi insha Allahu, kukan ku natsu. Kuka sosai suke a falon, musamman ma Mami da Mima da dukkanin mutanen da suke falon. Husna ko kowanne dai da abin da ke zuciyarsa. Husna ta miƙe ta gifta Ahmad za ta fita, ce ina za ki je? Ta juya da idanuwanta jajaye masu ɗauke da ruwan hawaye a cikinsu ta ce tun da na shigo rayuwarka masifu kala-kala nake jawo maka, daga wannan sai wancan, na hana ku sukuni da kwanciyar hankali. Ni na tabbata gani na a gidan nan shine ya saka ya zo ya ce ni ba ‘yarsa ba ce. Mugayen ɗabi'un da ya saka min ya sanya yake guduna bayan ba laifina ba ne. Ko me ya faru? Zan bar ku ku huta, ku yi rayuwarku cikin jin daɗi da walwala kamar yadda kuke yi kafin na zo. Ku yi haƙuri don Allah ku yafe min. Ta faɗa kuka na cin ƙarfinta sosai. Hamza ya ce babu inda za ki je, ki zauna a nan, muna buƙatar ki a cikin gidanmu domin ke ma hujja ce. Za ta Musa 'yar sandan mace ta ce komai koma ki zauna, sai ke nan ya ƙare sai a san ma abin da za a yi. Ba musu dole ta koma ta zauna, jikinta na rawa sosai. Hada idanuwa suka yi da Mami, gaban Mami ya faɗi, ta lumtse idanuwa, jikinta ya yi mugun sanyi, ta miƙe kawai ta bar falon bata ce komai ba. Mami ta bi bayanta da sauri domin yanayin da take ciki ba za a bar ta ita kaɗai ba, domin a yanzu tana cikin mummunan tashin hankali. Dada ma tashi ta koma cikin jikinta duka a sanye, ba su taɓa tunanin wannan rana a cikin rayuwarsu ba gaba ɗaya. Anti Lubuna ce ta miƙe Mima da take ta kuka har a lokacin ta fita da ita daga falo suka tafi apartment ɗinsu don ta samu ta huta, hankalinta a tashe yake sosai. Falon ya rage daga Husna sai su Abi.
Abba da 'yan gida maza, sai kuma police da ake tattaunawa akan batun kafin su ma su tafi. Dukkaninsu wajen mami suka nufa, banda Husna da take a zaune a gefen kujera tana ji duniyar na juya mata gaba ɗaya. Kuka suka samu mami na yi sosai, kowa yana bata baki ana faɗa mata kalamai masu daɗi, amma ina ta kasa tsayar da hawayenta. Abi ya ce na san halinsa, zai iya aikata abin da ya faɗa. Zai iya canza yaran kamar yadda ya faɗa. In hakan ta kasance ya kenan? Ahmad ya ce Abi, ka cire wannan daga zuciyarka, babu wanda zai ce Mima ba 'yarka ba ce. Ba wanda zai raba ka da ita, kowace irin kotu za a je. Don Allah ka kwantar da hankalinka. Sai hankalinka ya kwanta, na mami ma zai kwanta, ka ji? Ahmad, na san halinsa ne tun a can baya, makirin mutum ne, shi yasa tun lokacin dada ba ta son mu'amala ta da shi. Zai aikata duk abin da ya faɗa ɗin nan, domin dai shi cikar burinsa ita kaɗai ya sani a gabansa, ba abin da ya sani a rayuwarsa face biyan buƙatarsa. To, ku kun dai ji cakwakiyar da ake ciki, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi, wanda Baby Z ta matso ni ta ce lallai lallai Zaliha sai na karanto wannan labari na Mugun Nufi, wanda a da na so mu tsaya a littafi na 19 saboda ɗan tangarɗa da aka samu, amma saboda ta shigo cikin lamarin ta ce lallai lallai ba tsayawa ba dakatawa sai an ci gaba da labarin Mugun Nufi domin jin yadda abun badakalar za a dire ta. To kun dai ji mun fara shiga cakwakiyoyi, wanda a yanzu haka so min taɓe kenan daga cikin labarin Mugun Nufi. Wato yanzu muka shigo cikin gundarin labarin, ko ce gundarin rikicin labarin. Ku dai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Fatan ba ku gaji da jira na ba.